Rahmatullahi. Bayan sallama da jinjina gare ku Kanawan Dabo. Muna gayyatar mutan Kano gaba ɗaya, da ni da ke da su da ku da 'yan dako da masu ku da ku da kowa. Ba ɗauke mu kowa ba, ku fito kwanku da kwarkwata ku da Allah saboda kallon wannan fim mai suna Ƙawaye. Ƙawata da ƙawarta da ƙawarta da ƙawate da ƙawar wannan.
MC Kalaila.
Allah sarki, Hajiya Hafsat Idris.
Wai shin kai ma za ka zo
Ai ranar muna tare da ku. Fim ne wanda ya ɗauki, in kun duba za ku ga mutane masu mutunci a jiki, ga su Hajiya Hafsat Idris, ga kuma Ai Allah sarki, sarki saraki, ga kuma 'yar uwata ga 'yar uwata Hajiya Aisha Humaira.
Kamar Sarki Ali Nuhu. Sani Danja mai kwando kwando Aisha Humaira.
To insha Allah Aisha Humaira, ina gaya miki cewa a ranar da daga Lailatul Harira zan yi tattaki da Frog Job ma zan je a Kano.
To godiya nake.
Kuma kar ku bari a baku labari, da mu da kowa da kowa ya fito kallon Ƙawaye.
Ƙawaye.
Shikenan, mun zan ƙawayen ku.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, birni da ƙauye, ni ce taku Hafsa Idris a koda yaushe. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa za a haska wannan fim ɗin da kuka daɗe kuna jira, wato Ƙawaye, 29 ga wannan watan insha Allah a Film House da ke Ado Bayero Mall, Zoo Road. Kada ku yadda a baku labari, zan kasance tare da ku a wannan ranar.
Assalamu alaikum. Listen to me, Mr. and Mrs. Enemies of Progress. How are you been coping? And how about the work I give you to do? Hope you're doing it. I don't want you to miss your contract of Saido and doing rubbish, you know? So continue doing it so that we'll be paying you and God will be blessing us. God will be blessing me and showering me with full of blessings. Please don't stop, Mr. Enemies of Progress. I want you to continue doing your job very well, okay? That's fine. Thank you. Be a good boy or girl. Continue doing Sa'ido and remain in talauci, remain where you are, remain in bakin ciki, remain in heartless hot times. And we enjoying our lives, alhamdulillah. Get out! Enemies, how are you now? Haters. Yeah. Ba aikin yi. Next level.
Bidiyo fa nake maka ba.
Na yi alkawar kanki za na zamo kamar turmi sha daka. Za na zama magani raunin ki da sai zamto warraka. Baniya da ke ne ka sauyi lamari, Allah shi ke ɗaukaka. Matuƙar da rai na da lafiya ba ni yin farraka. Ke mahaɗi ce na rayuwa ta gidan duniya.
Jani duka inda kake so zan bi ka ba gardama, domin ku ka zama mallaki a gare ni ruwan ƙorama. So bai biɗar isa, in ya dosa zai shige ka ba sallama. Cikar farin ciki na zuciya san ka dai lallama. Taho gare da ban so kai nesa, ni da kai nake tutiya.
Komai na ba da gare ki san da ke kamin ban biya. Har idan ku zan yi kwatankwaci auren ki ne moriya. Kaligan shi ne ya gadara bani fariya. Ya ki kan ji so na mai giya ne yake tambaya. Ki giwa ta mata ce ki zarce kifi cikin maliya. In har da raina da rayuwa ta bana guje miki.
Alƙawar na ɗauka da ni da kai mutuwa ka raba, don cika ta babu ga ɗan gari sai yayo sarraba. Rashin masoyi shi ne ka sanya mata suke takaba.
Ya zo cikin yau tsiro, ƙauna da sanki da sun yi mamaya garin su kai yau karo. Ki je sanarwa manya aure da ni da ke kwana yunƙuro. Tun da mun haye tsauni da ni da ke a tare ma gangaro. Zami zama da ke kan gaskiya waɗansu masu yau kwaikwaya.
Kai ka zama jigo garan a zuci ka zama garkuwa. Addu'a nake yi Allah ya ba mu dai tsawon rayuwa. Kai ka min ɗauki a lokacin da na yi buƙatar ruwa. Mai anniyar kasancewa da ni da kai rabuwa mutuwa. Na yi tabbaci da zaman wani da kai ke ɗagan kariya.
In har da raina da rayuwata bana guje miki.
Na